Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Abuja a Yau, shirin da ya saba zuwa muku a duk mako daga nan Kaftan Hausa da ke na babban birnin tarayya Abuja. Kuma shirin ne da ya saba duba batutuwan da ke faruwa a Abuja ɗin tare da tattaunawa a kai. Kuma shirin yakan gayyato bako domin yin sharhi da kuma duba batutuwa ɗin da shirin na Abuja a Yau ya taɓo. Sunana Abubakar Ibrahim Muhammad, wanda zan jagoranci shirin kamar kullum. Kuma a wannan mako shirin namu zai yi dubi ne game da wato kamun ludayin shi sabon ministan babban birnin tarayya Abuja, wadda ya sha rantsuwar kama aiki a ranar Litinin, inda ya yi wato batutuwa da dama da suka shafi Abuja ɗin, batutuwan da suka shafi dawo da tsaro da kuma wato tsaftace shi babban birnin tarayya Abuja, wadda ya ce a yanzu wato birnin baya kan wato baya yadda ya kamata a ce yana tafiya a kai. Kuma ya yi batun wato kiwo da ake yi a cikin Abuja da dai batutuwa makamantansu da dai sauransu. Wannan shine abun da shirin na wannan mako zai mai da hankali a kai. Kuma shirin namu na wannan mako ya gayyato wato ɗan siyasa kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wato Honorable Habib Muhammad Gajo, wanda da shi ne za mu tattauna a cikin wannan shiri. Honorable, barka da zuwa.
Barka, Abubakar.
To, shirin namu kamar yadda muka ainihin bayyana muku zai yi dubi ne game da irin kamun ludayin sabon ministan Abuja, wadda ya sha rantsuwar kama aiki, kuma ya yi batutuwa da dama da suka shafi Abuja, kamar batun tsaftace birnin da kuma hana kiwo da ake yi a birnin tarayya Abuja, da kuma irin wajajen tsayawan motoci da ya ce ba sa bisa ka'ida, da kuma wato batutuwa da dama. Honorable Habib Gajo, kamar shi wannan sabon minista, bari mu ɗauki batutuwan daki-daki. Na farko za mu yi dubi game da batun da za mu ce watakila ya fi jan hankalin mutane, wato shine batun nan na hana kiwo a cikin birnin tarayya Abuja, inda a cikin bayanan nasa ya bayyana cewa ba za a bar masu kiwo suna yawo a tsakiyar birnin tarayya ba, inda har ya ba da misalin kan cewa kamar misali mutum ne ya je shiga fada shugaban ƙasa, sai kuma ya haɗu da kamar wato awaki ko tumaki, ya ga kamar guda 20,000 ko 40,000. To misali in ɗan ƙasar waje ne ya zo ya ga wannan, ya zai ji? Misalin da ya bayar kenan. Shi mu duba wannan batu tukuna da farko, ya ka ɗauki wannan batu na ƙoƙarin hana kiwo a cikin birnin tarayya Abuja?
To, wato wani lokaci idan wannan sabon minista yana magana, yakan ba mutane mamaki cewa anya ko ya cancanta ma ya zama ministan babban birnin tarayyar Najeriya.
To, me yasa?
Ina gani wurin da ya fi dacewa a ce ya zama minista a wannan wurin, a matsayin shi na barista, lauya, ya kamata a ce yana ma'aikatar shari'a ne ko kuma ma'aikatar Niger Delta, wurin da ya fito. Yana gani zai fi ba da gudunmuwa sosai, don ga bisa dukkan alamu bai fahimci ko bai san ya Abuja take ba, ko ya tsarin Abuja yake, ko ya aikace-aikacen Abuja yake. Kuma da sanin rashin sanin mutanen Abuja da wuraren da suke zama da yadda da wuraren aikinsu. Wannan shine babban abin da ya kamata a ce ya fara sani tukunna. Bari in fara ɗaukan maganan kiwon nan da yake faɗa a fadar shugaban ƙasa. Wato in baka sani ba, ko baka karanci tarihi ba, ko baka san yadda aka fara Abuja din ba, wannan Aso Rock ɗin, wurin da aka yi Aso Rock, wurin da fadar shugaban ƙasa take, villa kenan, asalin shi Fulani ke wurin.
Tun can.
Ruganiya wurin, saboda akwai tafkin ruwa, Sa'annan kuma akwai wurin kiwo, har ya kai Dutsen Aso, har ya kai bayan Dutsen Aso, wadda yanzu shine ya zama su Gowon Barrack da ake kira Mambila Barrack yanzu, da su waɗannan barikan sojojin da suke bayan fadar shugaban ƙasa. Ita kanta fadar shugaban ƙasan ita ma haka ɗin ne. Lokacin da Shagari ya zo, kaga a Aguda House yake. A wannan lokacin babu fadar shugaban ƙasa. So shi shanu ko shi dabba baya ɓatan hanya.
Shekaru aru aru ya san hanyarsa.
Ya san hanyar shi, ya san hanyar cin abincin shi, ya san hanyar shan ruwan shi, ya san hanyar zuwa wurin kwanan shi. Ina faɗa cewa ina so in sanar da Wike cewa idan ya taɓa kiwon kare ko tattabara ko wata dabba haka, idan ta fita, duk yawon da ta yi, ko dare ya yi, sai ta dawo. Saboda me? Saboda ta san hanyanta. So canza ma dabba hanya yana da wahala. Kuma misalin da yake bayarwa na cewa 'yan ƙasashen waje, a ƙasar waje akwai hanyar dabbobi, har da alamu suke sakawa. Akwai alama cewa wannan hanyar dabbobi suna tsallakawa ko suna giftawa, so ka tafi a mita kaza, kilomita limit kaza. Ka gane ai. Sa'an nan kuma a ƙasashen Turai, ko shugaban ƙasar ne zai wuce, idan ya ga ko kadangare ko zomo ko wannan zai wuce, zai tsaya sai ya gama wucewa. Wani lokaci zaka ga sun sauka ma sun taimaki wannan dabbar, sun yi wannan ɗinta, sun taimaka mata ta wuce, don watan za ta zo ta zauna ta kwanta akan hanya. To sukan taimaka mata. Kuma akwai jami'ai na tsaro da suke kula da wannan fannin, ka gane yayi. So idan shugaban ƙasar waje ya zo ya ga zai je fada shugaban kasa ko majalisa ko ina ne ko embassy din shi, ya zo ya ga dabba za ta wuce, ka gane yayi, shi abun farin ciki ne, abun gwaninta ne ya ga wannan abun da Allah ya halitta din cewa akwai shi a wannan ƙasar. Don akwai masu zuwa yawon buɗe idanu ma, su ma idan sun zo sukan je su ga waɗannan irin waɗannan dabbobin. A shi Aso ɗin da nake gaya maka, bayan officers mess, a bayan shi ai akwai zoo da aka yi a wurin.
Mana gidan da adana dabbobi.
Adana dabbobi. To ai asalin shi kenan, ka gane ai. So daga fadar shugaban ƙasa akan kai waɗannan mutanen da yake cewa abin kunya ne, akan kai su wurin su ga irin dabbobin da ke Abuja, ka gane ai. So ina gani bai fahimci wannan din ba. Sai maganar tsaftace birnin tarayya Abuja, wannan
Amma kamar kafin mu je ga tsaftacewa din, kamar a wannan batu da ya yi magana na kiwo ɗin nan, ya ce ya kamata akwai inda ya kamata su waɗannan masu dabbobi makiyaya su je su yi kiwo a gefen birni kenan, amma ba wai a cikin birni ba, saboda duk ciyawar da yake a cikin birni an yi shi ne saboda a ƙawata birni. Ba ka ganin wataƙila ko akwai hanyar da zai bi domin ganin an tattara da su masu kiwon nan an da su can
Ai maganar maganar ba kiwo suke a cikin birni ba, wucewa suke, hanyar su ce wucewa suke, ka gane? A nan ma'ana shine dabbobin da suke kamar makiyayi da yake Idu, Kaga idan zai wuce, misali zan baka, babu wurin kiwo, babu mashayar ruwa, ka gane ai? So sai ya ƙetaro ta Airport Road ya tsallaka, nan ne zai samu wurin kiwo da wurin ciyawa da shan ruwa.
Wajen shan ruwa.
Sa'an nan idan sun gama kiwon kuma, ta wurin ne za su tsallaka su koma Ido. Ka gane yayi? Kamar makiyaya da suke Fafe, bayan Fafe.
Nan wajen Maitama.
Wajen Maitama, ka gane yayi? Sai sun tsallako suke samun wurin da ruwa yake. Ka gane yayi? So irin wannan baki shine nake cewa rashin fahimta. Ka gane yayi? Inda ya fahimci cewa hanyar su ce, so sai ya musu hanyar su. Ka gane yayi? Sai kiran musu hanyar su. Yanzu kamar misali, ɗan adam ne zai tsallaka babban layi, motoci suna gudu, kaga bai zai iya tsallakawa ba. Ka gane yayi? Sai aka ce a mishi gada mai matakala da zai hau ya tsallaka titin.
ya
To su ma dabbobin sai ka musu hanyar su, sai ka in ba ka so su rinka wucewa ta hanyar da kai kake gani bai kamata ba, sai a ta wannan wurin sai ka datsa wurin, ko ka musu ta ƙarƙashin ƙasa, ko ka musu ta flyover su wuce. A ce sai a ba da misali cewa alama cewa wannan hanyar dabbobi ne.
Ma'ana kamar abun da ke ƙoƙarin yi, kamar abun da ke ƙoƙarin yanzu misali, kamar a ce mutane ne, sai a ce to batun da hanyar mota ne ba za su wuce ba, saboda haka dole a hana su wucewa.
Kaga kayi maganin abu.
Kamar misalin abun da yake nufi kenan ga dabbobi din cewa
To shi dabba bai da yanci ne? Dabba yana da yanci. In ka kashe dabba ko ka karya dabba, akwai hukunci, akwai diya da za ka biya. Ka gane ai? So wannan shine gaskiyar magana.
Amma ya kake ganin misali su makiyaya din da suke cin Abuja, ya kake ganin za a kare da su misali yadda za su ɗauki wannan batu na sabon minista?
To akwai ardo-ardo da suke a cikin birnin tarayya Abuja. Yana gani suna da yawa, sun kai kusan 20 da wani abu.
A cikin Abuja?
A cikin Abuja. A lokacin da muna takarar karamar hukumar Abuja Municipal, mun je wurinsu, mun ji irin maganganunsu da waye ɗinsu, kuma mun san a wurin da suke zama, kuma mun san a ƙarƙashin wane sarakuna suke. Akwai waɗanda suke ƙarƙashin sarakunan Juwa, akwai waɗanda suke ƙarƙashin sarkin Garki, akwai waɗanda suke ƙarƙashin sarkin Karo, akwai waɗanda suke ƙarƙashin sarkin wannan, ya suke ce wannan wurin, Juwa da Gwagwa. Akwai waɗanda suke a ƙarƙashin su, ka gane ai? So kuma waɗannan sarakunan sarakuna ne na gargajiya, su ne iyayen ƙasa, su suke da ƙasa, su suke da wannan. Shi ba Fulatani bai da ƙasa, bai da fili, bai da wannan shi.
Dama yawon kiwo ya sani.
Yawa, so duk abu ya taso, sarakunan ake da sarakunan suke haɗa kai ake warware irin waɗannan matsalolin. Ko da za a ko an kawo ci gaba wannan wurin, za a matsar da su da waɗannan sarakunan iyayen ƙasa, su suke kiransu su zauna da su, su a yi abin da ya dace su matsa. Kamar yadda nake baka misali da lokacin da za a yi layin dogo na Kaduna Abuja, wannan ai mazaunan Fulani ne a wurin, aka matsar da su. So waɗannan matakan aka bi Da sarkin Juwa da sauran sarakuna da suke wannan wurin da su ya suke ce musu su Fulani, da su aka zauna aka matsa ɗin, ka gane ai. Kuma a wannan lokacin ma gwamnati ta yi ƙoƙari ta kai musu ruwa burtsatse, asibiti da makaranta na 'ya'yansu.
Wataƙila shi ma haka zai kenan.
Nomadic Akwai shi a Udu, akwai shi a wurare da yawa, har su Waru da muka je duk mun gani, a Apo ina sauransu duk mun gani, ka gane ai. Akwai wuraren da Miyetti Allah suke volunteer na koyarwa a waɗannan makarantun. Akwai kuma kulawa da ake yi tsakanin gwamnatin birnin tarayya da a wannan lokacin. Yanzu kasan gwamnati ta canza, so ba mu san ko wannan gwamnatin ta shekara 8 da wannan da ta fara ta dora ne ko za ta dora. Wannan shine babban abin tambaya a cikin wannan magana.
To mu je ga batu na gaba da shi ministan ya yi, batu na tsaftace birni. Ya kawo batutuwa da dama na tsaftace birni ɗin nan, wanda ya ce yanzu Abuja din ba ta kan yadda ya kamata a ce tana kai. Kamar ya yi batun misali rashin wutar lantarki na kan hanyoyi, ya yi batun wato wuraren tashoshin mota wanda ba sa kan ka'ida, da kuma wurare da dama da aka yi gine-gine wanda ba bisa ka'ida ba. Har ma ya yi batun cewa duk wanda ya san ya yi gini a irin waɗannan wurare, wato ya tabbatar cewa za a rusa wannan gini, kuma ko ma waye ya mallake shi, ko kai minista ne ko kai wani babban mai mukamin gwamnati ne, in dai ka san gininka wato ya baya kan ka'ida, to zai rusa shi. Ya kalli wannan batu?
To, kasan akwai abubuwa da yawa da misali kamar tsaftace birnin tarayya. Tsaftace birnin tarayya ya kasance a wurin da ake kira a metropolitan.
Ma'ana ƙwaryar cikin gari.
Cikin ƙwaryar kawai ake tsaftacewa, bayan ta ba a tsaftacewa. Yanzu in ka je Kubwa ba ka samu masu shara a hanya ba, amma in ka je Maitama za ka samu masu shara a hanya. Idan ka je Fafe ba za ka ga motar bola tana kwashe bola ba, sai dai ɗan baro. Amma idan ka je Maitama za ka ga motocin da suke kwashe bola.
Kwashe shara.
Akwai robobi ko wannan da aka ma tanada musu wurin da za su rinka sa shararsu. So mota kullum da safe za ta zo ta ɗauka ta zo.
Da an zo kawai za a ɗauka ne.
Amma kaga a irin wannan wuraren ba haka ba ne, ka gane ai. Kubwa da muke baka misali da ita gunduma ce ta kanta, tana da kansila. Ina gani a ƙarƙashin Buhari take. Idan ka je Lugbe akwai irin su Federal Housing, akwai estate estate da yawa, su suke managing ɗin tsaftace wurinsu.
Tsaftace wurin.
Su ma akwai motar da take zuwa tana ɗaukewa, ka gane ai. Idan ka zo Karu, Nyanya, ya suke ci, Orozo, Karshi, magana ba haka take ba. Idan ka je Juwa, ka je Gwagwa, magana ba haka take ba, ka gane ai. Idan ka je Guyi, magana ba haka take ba. So waɗannan gundumomi guda 12 da suke cikin ƙwaryar Abuja, ya kamata a ce ministan ya ce zai mai da hankali a bunƙasa waɗannan wuraren, Su ma su samu ci gaba, su samu hanyoyi masu kyau, su samu magudanar ruwa mai kyau, su samu a tanada musu yadda za su tsabtace muhallinsu da kuma yadda za a sa musu wutar lantarki da haskaka garin. Ka gane ai, su ma su san cewa a cikin birnin tarayya Abuja suke. Wannan shine magana na farko da za baya maganan Bwari, baya maganan ya suke Gwagwalada, baya maganan Kuje, baya maganan Kwali, baya maganan Abaji, baya maganan su. Kaga waɗannan six area council ɗin ya kamata a mai da hankali a kansu. Idan in suka bunƙasa, ka gane ai, cunkoso na cikin ƙwaryar Abuja zai ragu.
Abuja,
Ka gane ai, kasuwanci zai bunƙasa, sufuri zai bunƙasa, haraji zai bunƙasa. Ka gane ai, amma kowa ya ɗauko kayan shi cikin birni yake zuwa. Ka gane ai, ko kasuwar Wuse, ko kasuwar Utako, ko kasuwar Garki, ko haka dai. Ka gane ai. So wannan abun ya kamata a ce ya kasance cewa waɗannan wuraren sun bunƙasa, wanda yake Karo abin da yake buƙata ya samu, ba sai ya zo Wuse ko Maitama ko Garki ya samu ba, a Karo ma zai iya ya samu.
cikin gari ba.
Ka gane
ai, duk wannan ci gaban da ake ta magana, an fi mai da hankali ne kawai cikin
cikin ƙwaryar Abuja.
Gefe-gefe.
Gefe-gefe. Wato abin da ya sa na ce kaga duk da shugaban ƙasa ya yi abin da ba a taɓa yi ba, bai taɓa faruwa ba, na ba ma Abuja Gurbin minista.
gurbin minista.
To da ya kamata a ce ya ba ma wannan ɗan Abuja ɗin.
Ma'ana da shi aka baiwa wato ministan
ministan Abuja. Ka gane yayi, saboda shi Honorable Bitrus Zafaniya Jisalo yariman Garki ne, ɗan sarauta ne, ɗan sarautan Garki ne, Safeyi of Garki, kanin Safeyi ne. Ka gane yayi. Sa'an nan ya yi makarantar shi nan, ya tashi a nan, ya yi takarar chairman a nan, ya yi chairman na Abuja Municipal karo biyu.
Kaga shi ya san Abuja ciki da wajenta da
Sa'an nan kuma ya zo ya yi takarar House of Rep, ya ci zaɓe, ya je majalisa ya wakilci Abuja. Ya zo ya takarar sanata, Allah bai ba shi nasara ba. To tun da har an samu irin wannan ya kai wannan matsayin, sai a bashi, saboda kaga na farko shi ɗan ƙasa ne, ɗan sarauta ne, ɗan siyasa ne, sa'annan kuma ɗan kasuwa ne. So wannan ya sa ya san Abuja ciki da waje, ya san menene mutanen shi suke buƙata, menene al'ummar shi suke buƙata, meye 'yan Abuja suke so, wani irin aiki suke so a musu. Ka gane yayi, da zai fi wannan ina gani in shugaban kasa zai dan juya waɗannan kujeru, ina ba shi shawara ya dan juya Zafaniya zuwa Abuja. Maganar wutar lantarki, ita kanta gwamnatin Ita ma mai laifi ne a maganar wutar lantarki, don wani lokaci ita ce ma ba ta ba da wutar lantarkin, wani gu kuma fitilun ne sun mutu, wasu hatsarin mota ya karya su ba a gyara ba, wasu sun tsufa ba sa haskakawa da kyau. So wannan aikin shi ne da zai yi, ba abin da zai gaya mana cewa ba zai lamunta ba. Sai ya yi aikin, ba wai ba zai lamunta ba ko ba zai wannan ba. Cikin ƙwarar Abuja ta yi duhu, bayan gidan mutanen Durumi suna cikin duhu, Apo suna cikin duhu, ya suke ce musu, Lugbe suna cikin duhu, Kubo suna cikin duhu, ka ce Fafe suna cikin duhu, ka ce wai ba za ka lamunta cikin birni ya yi duhu ba. Wannan aikin su ne, shi ya kamata ya yi, ba abu ne da zai gaya mana ba. Mu kan mun riga mun san abin da yake tafiya, don gaba ɗaya tsohuwar gwamnati ta Janar Muhammadu Buhari da tsohon minista Mustapha Bello, ina gani ba su ma ɗauke shi da mahimmanci ba, ba sa ma kula da abin da yake faruwa ba.
To masu kallon mu, shirin Abuja a Yau kuke kallo da ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan babban tarayya Abuja, kuma inda muke duba irin kamun ludayin da kuma alƙawura da shi sabon ministan Abuja din ya ɗauka na tsaftace birnin da dai makamantansu. Yanzu hutun namu, wato shirin namu zai je ga wato hutun rabin lokaci. Daga bisani idan muka dawo, shirin namu zai ɗora, inda za mu duba wasu batutuwan kuma na daban wadda shi sabon ministan ya alƙawarin ɗauka wato a birnin tarayya Abuja. A dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, kuma shirin Abuja a Yau ne ke zuwa muku daga nan Kaftan Hausa. Kuma shirin na yau yana duba irin kamun ludayi da kuma alkawuran da sabon ministan Abuja Nyesom Wike ya ɗauka na dawo da wato hayyacin birnin tarayya Abuja, kamar yadda ya faɗa a cikin jawaban nasa. Kuma muna tare da Honorable Habib Muhammad Gaje ne, wanda yake mana fashin baki game da su waɗannan al'amura. Barkamu da dawowa, Honorable.
Barka dai.
To a cikin wato kamar yadda muka ce za mu ɗau batun daki-daki, a cikin bayanan nasa da ya yi, ya yi batun cewa wato ba zai amince da cewa ko ina ya zama kasuwa ba Abuja. Kuma ya yi batun cewa kamar ya ba da misali da Maitama da Asokoro kan cewa keke NAPEP sun zo sun buwaye wannan wurare, inda kuma a cewarsa bai kamata a ce ana ganin irin waɗannan keke NAPEP a waɗannan yankuna ba. Ya ka kalli wannan yunkuri nasa?
To wato ina gani shi a baturen ma ba saboda irin bature ba ne. Rubuta mishi aka yi yake faɗa ne, ko kuma ra'ayin shi ne yake faɗa, ko kuma tsarin jadawalin kafa birnin tarayya Abuja yake magana a kan shi? Misali zan baka daga lokacin Janar Murtala da Obasanjo da suka aka ƙirƙiro, aka kawo masana da suka je ƙasashen duniya suka nemo wani irin birni ne za a gina. Suka dawo suka ba da bayanai ga gwamnatin wannan lokacin cewa ga irin birnin da za a gina, akwai phase 1, akwai phase 2, akwai phase 3. Har yanzu phase 1 din ba mu ma gama shi ba har yanzu.
A cikin jadawalin ma gina
Kwarai kwa. Obasanjo ya zo, Shagari ya zo ya fara zuwa ya yi Garki, ka gane ai. Buhari shi dama bai ma zo Abuja ba. Ba a cikin tsarin shi take ba a wannan lokacin. Kasan kowace gwamnati da manufar ta, to Abuja ba ta cikin manufar gwamnatin soja ta Muhammadu Buhari.
Sa'an nan bayan Buhari, Babangida ya zo, yawancin Wuse, Maitama da ya suke ce mishi Asokoro, zamanin Babangida kai. Waɗannan barikin sojojin nan zamanin Babangida kai. Waɗannan police station da fire service, 'yan kwana-kwana, zamanin Babangida kai. OAU quarters zamanin Babangida kai. Headquarter OAU quarters, conference center, Sheraton, ya suke ce mishi, duk lokacin Babangida kai. Ka gane yayi? Hanyoyin nan zamanin Babangida ka yi su, zuwa airport, zuwa Zuba, zamanin Babangida ka yi su. Ka gane yayi? Bayan Babangida, Abdulsalam dama transition ya zo, shi dama bai zo aiki ba, yana gani Eagle Square kawai ya yi. Ka gane yayi? Abacha ya zo, Abacha ya zo ya dora, ya yi Gwarinpa Estate. Gwarinpan nan gidaje 5,000. 5,000 ɗin nan shine the largest estate a Afirka gaba ɗaya wadda gwamnati take da shi. Ko 'yan kasuwa, babu ɗan kasuwan da ya taɓa gina gidaje 5,000, amma Abacha ya yi shi a Gwarinpa. Gashi nan yau mutane suna zama a Gwarinpa. Ga Gwarinpa yau babu dare ba rana, ba ta bacci. Haka ake son birni. Ba a son birni ya yi bacci, saboda akwai 'yan kasuwar dare, akwai masu 'yan kasuwar rana, akwai 'yan kasuwar safe. Ka gane ai? So shine ma'anan birni ya kai birni. Ka gane ai? So idan ka dawo mulkin, ya suke ce mishi, mulkin Abacan, wannan asibiti international, wannan Abuja National Hospital nan, Abacha ya yi shi, kuma matar shi ce, project ɗin matar shi ce.
National Hospital.
Yau daga Maiduguri, daga Lagos, daga Port, daga ina ne, daga Benue, daga Yola, sai a ɗauko marar lafiya a kawo shi National Hospital. A cikin National Hospital ɗin Obasanjo ya zo ya yi trauma center a ciki, shi ma ya ƙara nashi gudunmuwar. Ka gane yayi? So Obasanjo da ya dawo a mulkin farar hula, ya zo ya ƙara wannan da AYA runabout ne a wurin, ya zo ya faɗaɗa hanyar. Da hanya ɗaya ce take bi har Karu, har Nyanya, har Keffi. Obasanjo ya zo ya yi shi express, ya yi international market
a wajen.
A babbar kasuwa wadda sarauniyar Ingila ta zo ta buɗe kasuwan. Ga National Stadium, ga ya suke ce mishi, ya yi iya gudunmuwar shi. Yar'Adua ya zo ya ƙara buɗaɗa hanyoyin. Da two lane ne, yanzu layi biyu ne, yanzu layi takwas ne, tun daga Zuba har Giri Junction, har Gwagwalada, wadda ya tafi har Lakwaja, na Yar'Adua ne. Kuma a ƙarƙashin wannan minista Aleru, Sanata Adamu Aliero. Ka gane yayi? Ban manta ba, district ana creating district, a nan ne ake kawo master plan. Ba a ba minista master plan. Master plan a wurin shugaban ƙasa yake. Idan shugaban ƙasa yana son a yi creating, idan wuri aka samu cunkoso, sai a ce kamar yadda shi yake faɗa, ka gane yayi, cunkoso ya yi yawa, sai a ce to a yi creating district. Ka gane yayi? Sai a kawo shi original master plan ɗin, menene aka yi tanadin wani sabon district da za a fitar, idan ta ɓangaren Nyanya ne, ɓangaren Karu ne, Kaga ɓangaren Airport Road ne da sauransu, sai a ce ga master plan ɗin, ga tsarin da ake, ga irin gidajen da ake so a yi, ga wurin da za a yi kasuwa, ga wurin da za a yi asibiti, ga wurin da za a yi kaza, ga wurin da za a yi sauran filaye, sai a ba ma 'yan Najeriya dama su ma su samu.
aka samu cunkoso.
Ka gane ai? Haka ake yi, haka ake yi. Ba a kawo master plan don a rushe birni, babu. Master plan ci gaba ne, ɗoriya ne. Ka gane ai? Ya kamata a ce ɗorawa ake, amma a ce rushewa ake. A zamanin mulkin Obasanjo, ministan Abuja na wannan lokacin ya tafi ya bar shari'a na rushe-rushen gidajen mutane da ƙwace filin mutane da ya yi kusan 24,000. Majalisa suka yi bincike, suka kira shi. Waɗansu shari'un har yanzu suna nan ba a gama su ba. Masu irin waɗannan gidajen ma sun mutu. Alƙalin appeal court yana gidan shi, ko takarda ba a kawo mishi ba, aka kawo mishi gireda aka rushe gidan shi, saboda watakil akwai gaba ko ta gida ko ta yan uwanci ko ta wannan da yan gari ɗaya ne.
To amma ba Misali shi El Rufai, misali ana yabon shi wajen tsara birnin
Ka gane ai? Ba abin da za ka yabi El Rufa'i da shi. Ka gane ai? Duk mutum mai rushe arzikin mutane, duk mutum da baya ba mutane hakkinsu, duk mutum da baya bin tsari sai dai shi tsarin shi, ka gane ai, baya bin dokoki, ba abin yabo a tare da shi.
Batun da ake shine yawanci irin wannan wuraren zaka samu mutane an je an yi gini ne ba bisa ka'ida ba, ko kuma a filayen da bai kamata a ce an yi ba, wanda kuma shine ya zo ya tsaya tsayin daka ya ce dole a rushe waɗannan wurare a kwato su.
Ina ne wuraren da yake cewa dole a kwato su?
Yanzu kamar shi Wike ɗin, kamar
Duba, duk mutum da ya zo
har ya kawo batun El Rufai, shi Wike ɗin kansa yake cewa ana ce masa zai zama irin El Rufai ne, yake cewa eh, irin El Rufai zai zama, saboda akwai green areas da ya ma yi magana a kai kan cewa an je ana ginewa, manyan mutane sun sai, saboda haka duk wanda ya sai na wajen dole ya rushe. Ya kake ganin kwatanta kansa da yake da zama irin El Rufai lokacin da
Bari in ga maka wani abu guda ɗaya. Shi idan za ka sayi fili, ka san irin filin da za ka saya, ka gane yayi? Sai ka je ka gani, sai ka ga wurin, ka gane yayi? So kai mai siyan wannan wurin, ya saura gare ka ka san irin abin da ka saya, ka gane yayi? Ka saya da halin shi ne? A'a, ka saya a tsari ne? To wannan shi ne abun magana. In ka saya da halin shi, wani abu yana iya zo kanka, ka gane yayi? Waɗannan waɗanda suka sayi irin waɗannan filayen wadda suka gabar magudanar ruwa, ka gane yayi, ka san abin da ka saya. Yawanci ba za ka same shi da survey plan ba, map ba, ka gane ai? So yawanci abin da yake faruwa kenan. So idan irin wannan ya faru, dama rushewa ne, saboda isu waɗannan magudanar ruwan, saboda duk wurin da ka ga yanzu a green area ɗin da yake faɗa, da ake faɗa, za ka ga yanzu a green area ɗin park ne, garden ne da wurin shaƙatawa, don ƙasan shi kuma sai ka samu magudanar ruwa a wurin, ka gane ai? Duk idan ka duba, idan ka je daga, ya suke ce mishi, daga zone 4, daga bayan Sheraton zone 4, ya gangara ya bi ta zone 2, zone 3, ka gane ai, ya je har zone 2, Accra Street in nan garden da wannan da suke waɗannan wuraren na zone 2, kaga yanzu har bal ake yi a wurin. Amma bayan shi ai kogi ne, akwai gada kuma da zaka tsallaka da zai kai ka zone 5 ka bulla Wuse Market, ka gane ai? So irin waɗannan wuraren dama idan ka sayi fili a wurin, ka sa abin da ka saya. A zone 1 akwai Daga wannan filling station, NNPC filling station nan, ta bayan shi akwai garden ya tafi har Ɗantata, har ya tafi National Hospital. Ka gane yayi, shi ma bai kamata a yi gini a wannan wurin ba, garden ne. Amma abin tambaya, gwamnati ta zo ta yi gini a wannan wurin, me za ka ce? Me Wike zai ce?
To kaga
Akwai church gate a wurin.
Ma'ana zai rusa kenan.
Akwai Ɗantata a wurin. Sa'an nan kuma akwai ma'aikatar sufuri da ta zo ta yi tashan jirgin ƙasa, monorail, a wurin.
Ya ce duk zai rushe in dai baya kan ka'ida.
To wa diyan gwamnati kuma wa zai biya? Saboda gwamnati da kuɗinta ta yi.
Ma'ana kana ganin kenan a hasashen da wasu ke yi na cewa ya shigo misali watakila zai yi amfani misali ko da siyasa, tunda har ma ya faɗo ya taɓo batun sakatariyar jam'iyyar ta PDP, ganin cewa ba sa shiri, inda har yake cewa in dai aiki ya biyo kai, in dai ba sa ka'ida, to bai ga abun da zai hana a rusa ba. Kana ganin misali tunda ka irgo wannan wuraren da kace akwai gine-gine ma na gwamnati, wataƙila irin wannan wuraren a ba su can kuma a je a dinga rusa sauran wuraren da ake ganin ba su da galihu.
Wato in akwai abin da ake kira kuri da barazana. Ka gane ai, kawai abin da Turawa suke cewa shaking table ne kawai, a girgiza tebul, kwalabe su faɗi su fashe ko kofuna su faɗi su fashe. Ka gane ai.
Amma kuma ya ce da gaske yake fa.
Wannan shine Eh?
Ya ce da gaske fa yake yi.
Ah, to ai inda gaske yake ai sai mu gani a ƙasa. Ka gane ai, rana ba ta ƙarya ai. Zai shekara 4 in ba a canza shi ba, amma ni ga bisa dukkan alamu yadda nake gani, Wike ba zai kai shekara 1 a wannan kujera ta ministan Abuja din ba, saboda bai ɗauko tsari ba. A yanzu haka wadda ya ba shi ministan Abuja, yana gani yana nan yana cikin nadama don irin maganganun da yake faɗa. Duk da dai wannan shiri ba na siyasa ba ne, don na da
To ba ka ganin misali ƙwazo ne na aiki, tunda har ma umartan su daraktoci yake na cewa duk wanda ya ga bai zai iya wannan aikin da ya ɗauko ba ya faɗa na wani rushe-rushe na gyaran gari da dai sauransu, duk wanda ya ga bai zai iya ba ya masa magana a canja masa wajen aiki. Ba ka ganin watakila haka ake so a ma'aikata, a ce an samu shugaba jarumi?
Abubakar, bari in tambaye ka, kai ɗan jarida ne, ka gaya mini a Fatakwal da ya yi gwamna shekara 8 ina ya rushe?
Amma kamar suna yabon shi kan cewa can ma ya gina Port Harcourt saboda haka.
Ya gina amma bai rushe ba. Me yasa bai rushe gidajen mutane ba? Me yasa ya karkatar da irin gadojin da ya yi zuwa waɗansu wurare cikin daji ya wannan ɗinsu ba? Ai da sai ya je sai ya samu community ɗinsu ya ce zai rushe nan ya yi musu hanya. Ai sun fi ko ina ruwa. Ka gane ai? Kuma suna da ba su da ƙasa sosai, ruwa ne ya fi yawa. Ka gane ai? So me yasa bai je ya yi rushe-rushen a can ba? A nan ne zai zo ya rushe dukiyoyin mutane don siyasa ko don wani abu? In siyasa zai yi, ya je ya yi siyasa shi, ba wanda ya hana shi. Ka gane ai? Amma taɓa dukiyar ƙasa da dukiyar al'umma da wannan ina gani ba priority ba ne. Priority shine ka faɗi yadda za ka gina birnin tarayya, yadda za ka ƙara faɗaɗa ta, yadda za ka mai da hankali a kan yadda za a ci gaba. Ka gane ai? Ba koma baya ba, ba ma son koma baya. Ka gane ai? In akwai kurakurai da ake da su, ka gane ai, za a yi hakki ne na minista ya gyara. Ka gane ai? Kuma Wike yana mantawa cewa ministan Abuja fa, gwamnan Abuja shugaban ƙasa ne. Ka gane ai? Shugaban ƙasa ya wakilta shi ne ya duba mishi. Ka gane ai? It's just an administrator to administer the FCT for the president. Ka gane ai? So Duk abin da ya ɗauko fa sai ya kai ma shugaban ƙasa ya bashi approval. Sa'annan kuma akwai dokoki na Abuja wadda ina ganin Wike bai san su ba. Ka gane ai? Abuja ba ta da 'yan majalisar jiha. Ka gane ai? House of Rep su suke musu bylaws. Ka gane ai? Su suke musu doka.
Yadda ƙasa, yadda ya yi doka.
Yawa, Shugaban ƙasa shine chief executive officer as a governor general na Abuja.
Haka za a yi.
Ka gane ai? So kafin ka zo matakin minista, na minista na uku ne fa. Daga gwamna general sai majalisa sai shi minista. So me yake faɗa da zai ba ma wani tsoro da har 'yan jarida suna ta zuzuta maganan shi, wadda duk kowa ya san abin da yake Abuja? Jam'iyyar APC tasu ta wannan, ya suke ce mishi, Janar Muhammadu Buhari, da shi da Musa Bello sun gama har shekara 8. Ka gaya mini abin da suka yi, ina suka dora, me suka yi, ina nasu aikin? Shi yasa na ce maka a mulkin soja na Buhari ma dama babu Abuja a cikin tsarin shi. So da ya zo a farar hula ma babu Abuja a cikin tsarin shi. Shi yasa bai yi komai ba. Waɗanda suke da Abuja a cikin tsarin su ai sun yi, mun gani, sun kakkawo, sun yi ayyuka, mun gani, mun ga ko ina wurin da ci gaba yake. Ka gane ai? Shekara
Kana so ka ce misali har shi gwamnatin Buhari ya gama babu wani ci gaban da ya kawo cikin Abuja?
Ina yake? In ya yi shi ma mu gani a ƙasa. Aka ce yanzu wannan hanyar da ake yi, ya suke ce, flyover da aka yi ta AYA, wadda daga AYA za ka hau wannan gadar, ana kiranta Jonathan Goodluck Road. Ka gane ai? Wadda ita ta tafi za ta yi linking har Area 1, ta bulla Lokogoma, a ba Lokogoma ba, Galadima, ta bulle airport, ta yi linking Airport Road. Jonathan ya yi, duk da bai gama ba mulkin shi ya ƙare, ya faɗi zaɓe. Inda ya ci zaɓe da yanzu da an gama hanyar, amma ga ta nan har yanzu ba su ƙarasa ta ba.
To yanzu shi
So, duk da an biya kuɗin, ba wani dalilin da za a ce wannan. So Musa Bello ya zo ya yi baccin shi a Abuja, ya gama wannan ɗin shi, ya tashi ya tafi. Ka gane ai?
Ganin Wiken ya zai gyara kurakuran ne saboda ya
Wike ya zo, Wike ɗan jam'iyyar PDP ne. Ka gane ai? So dama su 'yan jam'iyyar PDP dama an san su da aiki. Ka gane ai?
To kuma
Ma'aikata ne. So shi yasa shi yasa a matsayin shi na gwamnan Port Harcourt ya yi aiki.
Yanzu kake shi kuma
Ai in shi dan jam'iyyar PDP, ka duba duka gwamnonin PDP da ministocin PDP, za ka
To amma yanzu fa kake kuye shi kace ba bai san Abuja ba, bai san tsarin Abuja ba. Kuma yanzu ka zo za ka sako siyasa ne a ciki.
Masana ya kamata ya To ba ka ce zai rushe wadata ba? Wadata kam ai su PDP ma haya suke a cikin wadata, yadda ita ma APC haya take a sakatariyarta. Ka gane ai? Duk da PDP tana gina nata, har yanzu bata gama ba. So nata na kanta bata gama ba. So waɗannan shi ne wannan ɗin dama a zuciyan shi. Ka gane ai? A tsari na siyasan shi da jam'iyyar da ya fito da yadda yake tafiyar da al'amuran shi, ai jam'iyyar PDP take wannan ɗin saboda akwai retreat inda take yi ma zaɓaɓɓun 'ya'yanta. Ka gane ai? So suna ɗora su akan aiki ne da ci gaba. Ka gane ai?
Dai kace ma bai zai yi karko ma ya kai ko shekara ɗaya ba kake gani aka
Saboda rigimar da yake so ya ɗauko. Ka gane ai? Idan ka ce za ka zo ka rushe dukiyoyin mutane, za ka wannan, Bari in gaya maka, ka yi maganan tashoshin mota. Akwai tashar motan da idan ya taba ba zai kwana minista ba.
A cikin Abuja?
Tana na a cikin ƙwaryar Abuja, a cikin metropolitan na Abuja.
Kuma misali ba ta kan ka'ida ne ko kuma?
Tana kan ka'ida, amma har yanzu an kasa gina ta. Babban tashar mota ce wadda a lokacin da Goodluck yake wannan, Bala Muhammad yake minista, akwai Turawa da 'yan Turkey da 'yan China da suka zo suke son a ba su wannan wurin su yi tashar mota na zamani wanda yake ɗaukan hankali, ka gane ai, wanda zai baka sha'awa, da police station, da fire service, da wannan duk a tsare. In ka gani a wannan din yadda suka yi designing din shi, wallahi tallahi abin sai ya baka mamaki. Shugaban kasa da kanshi ya je da ministan Abuja da waye suka a wani taro da aka yi a Turkey, a can suka rattaba hannu da yarjejeniya, aka kawo karamar minista, wannan ya suke ce mata, Akinjide, babu yadda ba ta yi ba. Don ma Bala yana da Ƙauran Bauchi, yana da ƙarfi, yana da zuciya, yana da namiji ne shi. Wala da bai zai kwana, da bai zai da an cire shi a minista. Amma magana shine har yanzu tashar tana nan, ba a gina ta ba, ba a bar wani yayi ba, sa'annan ba a bar wasu sun sa kuɗinsu ko jarinsu su yi wannan wurin ba. Kuma lokacin da Zafaniya yake chairman na Abuja, ya yaƙi wannan ɗin har ya gama wannan ɗin shi. Yana rikici da wannan motor park ɗin, a ba shi dama a ƙarƙashin AMAC yake, a AMAC ne, hakki ne na AMAC, kuɗi ne na AMAC, ka gane ai, dukiyar AMAC ce, a bashi ya gina ta. Har ya bari bai. Sai yasa nake da kake maganar tashar mota, na ce maka akwai tashar mota, akwai wurin da idan ya taba ba zai kwana ba, ba zai kwana minista ba.
To, Honorable Habib Muhammad Gajo, muna godiya. Saboda lokaci ka ɗauko bayanai, amma lokaci ya yi mana halinsa. Muna godiya da bamu dama da kai muka tattauna da kai ta cikin wannan shiri. Masu kallon mu, saboda lokaci kuma shirin namu na Abuja a Yau na wannan mako a nan zai dasa aya, sai kuma mu tara a shiri na gaba. Yanzu kan a madadin kowa da kowa waɗanda suka tallafa wannan shiri ya zo muku, musamman Jarad da Mr. Suleiman da suka naɗi shi wannan shiri, da kuma wato madadin hukumar Kaftan Hausa, sunana Abubakar Ibrahim Muhammad da na shirya na gabatar nake cewa a huta lafiya, mu tara a wani mako na gaba idan Allah ya kai mu. Ma'assalam.